أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka, manya-manyan shehunanmu da muke tare da su a wannan guri mai albarka da ‘yan uwana almajirai, ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tara fuskokinmu a wannan guri mai albarka, a wannan munasaba mai albarka, shine taro don ba da kariya wa janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da girmama shi da kuma nuna soyayya a gare shi. Wannan abubuwa guda uku, ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nuna soyayya gare shi, duka aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ya fara kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shi ya fara girmama shi, sannan kuma shi ne ya fara sansa. Da haka shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka ce za ka ba shi kariya ko za ka girmama shi ko za ka nuna soyayya gare shi, an maka alfarma ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kariyar Allah ta ishe shi, soyayyar Allah gare shi ta ishe shi, girmamawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ta ishe shi. Kuma abin da 'yan ƙungiya suke ta jifanmu da shi a yanzu na cewar muna mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah, ana haɗa Allah da annabi, ko ana fifita Allah, ana fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Allah, wannan abu ne abun mamaki. Idan wawayen cikinsu sun fito sun faɗi irin wannan, ba abin saurara ba ne. Amma wanda ake ganin suna da ilimi da dattaku su fito suna faɗan cewar wai ana fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Allah, ta ina, a ina sufaye suka yi wannan? Kuma idan kana so mi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaka, to zo ka gaya mana iyakar inda take. Maganar bauta ta manzon Allah sallallahu alaihi cewa shi bawan Allah ne, wannan shine abin da itikadin da iyayen gidanmu suka dora mu. Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yahalu li jinsihi wa ma walada ar-rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Da haka Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana manzon Allah, Allah ya kusanta shi wata kusantawa da irin annabi korarre ne a jinsin manzon Allah, Allah ya wani irin wannan. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, amma kuma irin mu'amalar da Allah yake masa to ba irin mu'amalar da mai bawa ko mai gida yake wa bawansa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun gani a cikin Alƙur'ani, idan kafirai suka ce Allah yayi wa manzo Allah wani abu, Allah idan yana so ya ƙaryata su, idan zai ƙaryata su ya ce da manzo Allah ƙarya suka mun ya Rasulullah, to Allah ai bai da buƙatar ya rantsi, domin manzo Allah bawansa ne, wanda yake ƙasanka baka da buƙatar ka gamsar da shi ta hanyar rantsuwa, amma dan Allah ya gwada girman annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji yana ce mana wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Wai ummu qabihin mata Abu Lahab ce tace ai Allah ya bar annabi kuma ya ƙi shi a bakinta. Kaga taiwa Allah sharri, taiwa Allah kagi. To da Allah zai ƙaryata ta, shine Allah yake wannan rantsa-rantsan, ya ce na rantse da hantsi, na rantse da dare idan duhun sa ya rufe duniya, ya Rasulullah ƙarya ta mun matan nan, ƙarya take, ban bakka ba ban ƙi ka ba.
Kuma walal akhiratu khairul laka min al ula. Ya Rasulullah, ai abin da na tanadan maka a lahira yafi abin da na maka a duniya. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, kuma da sannu Ubangijinka zai ta baka har sai ka gamsu. Ya Rasulullah, ya ma za a saurari wannan mata? Ai ƙarya take. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ya Rasulullah, ba ni ne na karɓi ran Sayyidina Abdullahi da Sayyida Amina ba dan kawai ne zama ni zan kula da kai, ban san kowa ya tarayya da ni cikin kula da kai, ni ne ba ne maka. Haka Allah ya dinga gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan. Dan haka haɗa lamirai da Allah yake a cikin Alƙur'ani, wanda ɗazu Shek Maɗate ya gaya mana, idan ka canza wannan ka kafirta. Kai kana cewa mu raba Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an aka zo aka ce maka ai bin Annabi bin Allah ne, sai ka ce eh haka ne, bin Annabi bin Allah ne, ko samun yaddan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam samun yadda Allah ne. Ƴan ƙungiya ma sun yarda da wannan. Sai in ka sami yaddan manzon Allah ka sami yadda Allah, in ka bi manzon Allah ka bi Allah. To me yasa an ka nemi taimakon manzon Allah kuma ba neman taimakon Allah ba ne ba? Me yasa ya bambanta? Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da komai sai Allah, bai da komai sai Allah. Sai ya ce fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa ahbabi wa man bi tamassaka, ko sai ya ce me? Walastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwal Mustafa al mahmudi fika wa indaka. Yace shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al mahmudi ne fika, shi duk yaban da za a yi wa annabi a cikin Allah ake masa, ba a yi a wajen Allah. Yaban da ake wa manzon Allah a cikin Allah ake masa. Saboda haka duk wanda ya yabi manzon Allah, Allah ya yaba, domin manzon Allah bai da wani abu nasa ba na Allah ba. Sai ya ce wa indaka, tare da haka kuma kai ma yaba maka kake. In an yaba masa kai aka yaba, kuma kai ma yaba masa kake yi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da komai nasa, komai nasa na Allah ne. Shi yasa Allah yayi idlaki cewar a bi shi kawai, wa in tudiuhu tahtadu. In kuka bi manzo Allah kun shirya, magana ta kare, ni ba ni da buƙatar ku nemo ni. Da haka da kun samu annabi kun samu Allah. In kun bi annabi kun bi Allah, in kun so annabi kun so Allah, in kun girmama manzon Allah kun girmama Allah, in kuka nemi taimakon manzon Allah kun nemi taimakon Allah ne, dan manzon Allah bai da komai sai Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sayyidi Abbas Sadauki, Allah ya saka da dukkan alkhairi. Ɗaya daga cikin